Ka riga kai welcome address.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a nan cikin garin Abuja, a wannan guri da ake kira Conference Center, don gabatar da taron shekara-shekara wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatarwa, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wacce take da hedikwata a garin Jos. Ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shine ya gayyaci wannan taro domin ci gaba da gudanar da ayyukan wannan ƙungiya mai albarka. Hafiz Aminu Yusuf Nuhu ya rage mun aikin da zai kamata in yi, domin wa'innan manyan baƙi masu albarka da Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya gayyato, tun daga kan mai girma shugaban ƙasar Najeriya da wa'innan manya-manyan iyaye masu albarka, wa'inda suka riƙe mukamai a baya da wa'inda suke riƙe da mukamai a yau, duk ya ambaci sunayensu. Kuma a madadin wannan ƙungiya duka mun masu addu'a, kuma mun yaba masu, kuma mun ji daɗin halartar su wannan taro mai albarka. Iyaka abin da zan ƙara a kan wannan, ‘yan uwa al'ummar musulmi, kun san yadda ƙungiyoyi na addinin musulunci suke. Akwai wata kalma da Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ke faɗi, yana cewa dangin akuya 'ya'yanta. To, an taru ne a wannan guri domin a taimaka ma wannan ƙungiya da gudunmawa domin ta samu isar da saƙon ayyukan da take yi na yau da kullum, na tafiye-tafiyen wa'azuzzuka da kulawa da makarantunta da gine-ginen masallatai da take yi da sauran ayyukan da ake yi a ƙasashen waje da nan gida Najeriya don taimaka ma addinin musulunci. Dangane da wannan muke kira ga al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan guri, kowa ya haƙuri ya ainihin ɓoye rowar ransa, ya fito da dukiya gwargwadon iko ya taimaka ma addinin Allah, kamar yadda wasu mutane abokan zamanmu suke yi ma addinin su gatanci. Jiya Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya faɗi bayanai a Guzafe. Lokacin da muka mallaki wannan fili na Guzafe, duk gine-ginen da kuka gani ya zagaye wajen masallacin nan, to a lokacin da muka mallaki wannan fili babu wa'innan gine-ginen gaba ɗaya. Abin da ya sa ni kuka, kamar yadda malam ya faɗi.
Wani zuwa da ne sai na ga ga aikin Allah an bari ba a yi ba, amma ga al'ummar musulmi sun gina gingima gingiman gidaje wanda ya zagaye masallacin nan namu, amma ba a gina shi ba. Kuma ga ayoyin Alkur'ani, jiya ma an ta maimaita su, cewa innama ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika an yakunu fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ga ayoyin jiya ma an maimaita, sai ka ga mutum musulmi ya zo ya gina gida na miliyan 500, miliyan 500, domin in ka dubi gidajen da ke nan Guzafe, wani gidan ma ya fi biliyan 1, amma ga masallaci ana ginawa kusa da shi, ba zai iya ɗaukar miliyan 50 ko miliyan 100 ko miliyan 500 ya bada ba a gina ɗakin Allah. Kuma farkon abin da Allah ya aje a kan doron ƙasa ginin masallaci. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubaraka. Farkon ginin da Allah ya aje a kan doron ƙasa ginin masallaci ne. Manzon Allah da ya hijira daga Makka ya zo Madina, bai fara gina makan shi ɗaki ba sai da ya gina ɗakin Allah. Saboda haka, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku waɗannan ɗimbin al'ummar musulmi da kuka cika wannan ɗakin taro, to da auna litunfiqu fi sabilillahi. Kullum dai ana nan ana ta kiran ku da ku fitar da dukiya ku bada don taimaka ma addinin Allah. Amma babban abin bakin ciki, faminkum man yabkhal, daga cikinku akwai wanda yake ma Allah rowa. Bahaushe ya ce ko baka iya kyauta ba ka ba mai baka, ko baka iya kyauta ba ka ba mai baka. Ya al'ummar musulmi, wa ke bamu? Allah. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda diye rowa to kan shi ya maruwa. Wallahu al-gani wa antumul fuqara, Allah ne wadataccen nan, ku kuma ku ne mabukata. Wa in tatawallaw, kuma in kuka juya baya, yastabdil qauman gairakum, Allah yana iya musanya wasu mutane ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba marowata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.